Guri yawa kare ta ko.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masu kallo da bibiyar tashar mu ta New Africa TV daga ko'ina a sassan duniya. Barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Daɓe da Makuba. Kamar yadda kuka sani, a koda yaushe shirin Daɓe da Makuba shiri ne da yake zaƙulo al'amura da suka jibinci al'adu da kuma rayuwar Malam Bahaushe, ya kuma kawo muku su domin tattaunawa, domin wato tunawa waɗanda suke tasowa da kuma wato karantar da waɗanda suke tasowa da kuma tunawa magabatanmu wato asali da kuma tushen yaya matsayin al'ummar Hausawa take da kuma inda take da kuma inda za ta wato ainihin dosa. Kada ku yi ƙasa a gwiwa, ku ci gaba da kasancewa tare da ni Umar Isa Alfaruk a cikin shirin kamar ko da yaushe. Kar ku manta, shirin kai tsaye ne. Za ku iya ɗaukar lambobi da ke shuɗewa a akwatin talabijin ɗinku domin ci gaba da kasancewa da mu a cikin shirin. Shirin namu na yau zai tattauna ne akan abin da ya shafi wato sutura, wato a tufafi da Malam Bahaushe yake amfani da shi. Menene asalin suturar Malam Bahaushe? Kala nawa ne yake da shi, nau'in suturu da yake sakawa? Yaya yake sa su? Suwa suke sakawa? A ina ake saka wa'annan suturun? Da kuma abin da zamani ya shigo mana da shi. Tare da ni akwai baƙina, akwai Malam Abba'u Gambo wanda babban tela ne, sai kuma Dr. Aliyu Ahmad Tangaza, wanda su ne baƙina da za mu tattauna. Saboda haka ku biyo mu domin ganin me wannan shiri zai zo muku da shi. Salamu alaikum Malam Adda'u, muna maka barka da zuwa cikin wannan shiri.
Salam wa rahmatullahi
To Dakta, sai dai in yi maka daga nesa saboda ka yi dogon zango.
Alaikum salam wa Na'am.
To masu kallo su ne muku barka da zuwa.
To marhaban ma, muna musu barka da.
To ina ga kai tsaye bari in ɗauki bututun magana in fara da Adda'u ko in fara da Dr. Aliyu Tangaza. Da wa zan fara?
Duk yadda kai ba mushkila insha Allah.
To ai zaure ne na tattaunawa.
Na'am.
Na san tun da aka yi magana suturu na Hausawa kuma alama ta nuna kala-kala, ko yanzu a nan ciki akwai kala uku wanda Bahaushe zai iya gani ya yi alfahari da wannan, ya ce eh lalle a shi yana da suturu da yake sakawa.
Na'am.
Tare da cewa mu yaranmu na yanzu galibi ba sa tsinkayar irin wa'annan abubuwa, sun dai san su saka kala-kala, amma me muhimmancin wannan ɗin ba su sani ba.
Sakawa. Gaskiya ne.
Wataƙila saboda ko dai ba a nuna musu ba, ko kuma sun yi nesa da al'adunsu na Hausawa, ko kuma a'a karantarwar mutanen ƙetare ta wato ainihin wanke kwakwalansu. To kafin in cika mu da surutu, bari in fara da Malam Adda'u. Malam Adda'u, menene asali? Asali komai yana da tushe. Aka ce asali ma'ana mafari. Ta yaya Malam Bahaushe ya samu wato ainihin suturarsa har ta wato mamaye duniya, yanzu ake saka ta a ko'ina, kasa wannan sutura sai a ce wannan Bahaushe ne ko kuma ƙasar Hausa ya fito? Yaya al'amarin ya fara?
To wasu suna cewa wai an samu ne wani da ya zo da rigan shi wuyan fafaffe kawai, sai ake cewa sunan shi Buwa.
Buwa, eh.
Sai aka ce wai duk wanda ya zo yana so a mishi riga sai ce a mishi irin taguwa. Sai ne sai aka samu taguwa, daga nan sai aka samu Sunan taguwa.
taguwa. To ma'ana tabuwa sai ta koma taguwa a kwana a tashi.
Sai aka samu. Eh, saboda canjawan zamani sai ta koma taguwa. To wasu suna cewa wai daga nan ne aka samu asalin sunan riga a wajen Bahaushe ya zama taguwa.
To shi Buwa ɗin Bahaushe ne ko dai irin ta baya ji da ce za a yi?
Shi Buwa ɗin yadda suke cewa Bahaushe ne.
Na'am.
To amma shi ne ya fara zuwa da Wannan salon.
salon riga.
Saboda da suna sa bante ne da ɗan ganyayyaki, sai aka fara ci gaba, ana samun ci gaba, aka samu wannan. To kuma daga wannan aka yi ta samun kala-kala, launi launi na kayan da kamar yadda muke gani yanzu, kamar yadda Hausawa suke sawa.
Na'am. To a dakta, ka ji abin da Malam Adda'u ya zo mana da shi. Malam Buwa wanda shi ne asali wanda ya fara samun wato kawai kyalle za mu ce, sai ya fafe shi ya wato ainihin zura a wuyansa har mutane suka yi ta koyi da shi, har yau ake cewa taguwa.
Ma'ana daga buwa, duk wanda ya zo a ce a yi masa irin tabuwa, irin masa har ta kuma taguwa.
Taguwa, Eh, taguwa ta zama taguwa kenan, na'am.
To kana da wani ƙarin haske ko kuma wani nuni da za ka yi game da wato asali ko kuma inda Bahaushe ya samu tushen wannan sutura tashi da ta mamaye duniya?
So na'am, kaman yadda Addawo ya yi magana a kai na asalin taguwa. To ɗan ƙarin bayan da zan yi a kai shine ina tunanin shi ainihin taguwa ɗin a ina ya samu ƙyallen.
Gaskiya ne.
Don haka ya kamata a ce an samu asalin abin da ya kawo ƙyallen. Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Da yake al'adar Bahaushe, alhamdulillah, za mu ce Allah ya ƙaddari al'adar Bahaushe ta tashi yadda ka san al'adar Musulunci. Dalilin da yasa na ce haka shine duk al'adodi na Hausawa, ko da Musulunci ya zo, to yaƙin da ya yi da Hausawa akan wasu matsaloli wanda ya shafi al'adodi ɗan kaɗan ne. Saboda Bahaushe na farko, abubuwan da Musulunci ya zo da su, misali a gaba-gaba, kaman suturta jiki, wanda tsiraici bai kamata a ce misali mutum yana musulmi ya dinga tsiraici ba. To ko da lokacin Turawa ma su ma da addinin shi ma ainihin da ya zo muna misali ba a sha wuya ta wannan fannin ba. An samu Hausawa da kayan su na sanyawa, kamar yadda aka ce kayan suna kashe-kashe. Akwai irin kayan da misali Bahaushe kan sa lokacin zafi, akwai kayan da zai sa lokacin da ake yin taro da sauransu. So a lokacin farko, lokacin da aka fara yin kaya kamar auduga ko kaɗa, ita ce ake sarrafawa da hannaye. Mata suna yi, maza ma suna yi.
Saƙa kenan.
Saƙa kuma a wancan lokacin tsofaffi suka fi yi. Wanda saƙar akan yi ta da mazari da kuma su kaɗa. Kaɗi yani.
Kaɗi,
Kaɗi, eh. So a lokacin kaga da shi ake ta yi, ana ta yi, ana ta yi. Lokacin abun bai da wani inganci sosai, amma abin da Bahaushe yake so shine ya za a yi suturta jikin shi. To kuma kwalliya tana biyan kuɗin sabulu, saboda yakan sa kayan kuma ya rufe mishi. Har aka zo kaɗan kaɗan aka zo aka samu kekuna na katakin ne da aka yi amfani da su zamanin dole.
Irin wanda ake ɗan
Irin wanda ake saka wannan ana jefawa.
ana jefa haka, ana dannawa.
To, har aka zo lokutan da akan samu kaya masu launi.
Na'am, zare mai launi ko tiri.
Zare mai launi ko tiri. Aka zo aka samu irin kekunan ko kuma na'urorin da za a zo a saka ulu ciki ko wannan kaɗan a fitar da kayan da ake so, har dai zuwa irin wannan lokacin da kaya ga su nan kala barkatai, yadikan in zaka kana buƙata, akwai yadin da zaka isa a yadi misali a sanyi, a zafi, akwai yadin kaloli, duk wanda kalan da mutum ke buƙata misali masalan.
Ƙwarai da Ga su nan barkatai.
Yawwa, ga su nan barkatai. So kaga Bahaushe shi ko da aka zo da wani abu na cewa wai ana buƙatar ya suturta jikin shi, to an same shi da kayansa. Wanda idan za a iya tunawa lokacin tun da mutanenmu na da, za ka ga idan an ga Bahaushe to za a gan shi da riga, ko in ce malum malum da rawani. Ita ce al'adar kayansa. Saɓanin kudu, so lokacin da Turawa suka zo, su wannan kayan nasu, ƙirarrun kayan su ne suka zo suka ba su. Amma mu ko da aka zo an tarar da mu muna da sana'a yi, muna da sutura, sannan akwai abubuwa na misali ɗaukar kai da kuma abubuwa na kamar yani ilmantarwa, karatuka haka dai da abubuwan dai da Bahaushe ya dogara ga kansa.
To Malam Aliyu Tangaza, idan na barka kaga za ka wuce makaɗi da rawa, bari in sake dawowa kan Adda'u. Malam Adda'u, Malam Bahaushe, a bisa yadda muke tattaunawa yanzu kan ɗabi'a ko kuma sutura ta Malam Bahaushe, ya nuna cewa Bahaushe abun alfahari ne ta babin ko kuma sutura a gurin Bahaushe abun alfahari ne, tunda shi ya ƙirƙiri kayansa, ba kawo masa aka yi ba. Saɓanin waɗansu ƙabilun zaka ga wato kamo su ake ana ɗora musu suturar. To amma shi Bahaushe shi ya ƙirƙiri kayansa da kansa kamar yadda muke faɗa yanzu. Shin za mu iya tantance launi ko kuma kala, ko wato irin a ce kala launi, ba wai kala ta gani da ido ba, a'a, shakali ko kuma ma'ana kala nawa ne?
Eh, na Eh, nau'i nau'i.
Nau'i nau'i nawa ne Bahaushe yake da shi na sutura? Idan muka ce suturar Malam Bahaushe, mata za su ce sufa. To da yake shirin Daɓe da Makuba ya kan leƙa sako-sako ne, yau muna tattaunawa ne kan abu da ya shafi suturar maza. To idan aka ce suturar Malam Bahaushe a namiji, ana nufin hula Rigar jikinsa, wando. A iya nan kawai muka taƙaita za mu samu saƙon da za mu isarwa da 'yan uwa. Nau'i nawa ne Malam Bahaushe yake da su da kuma misalan da za ka buga mana?
Gaskiya nau'o'in kayan Malam Bahaushe suna da yawa.
Kamar?
Kamar kaga yana sa kamar dai na jikinka, ya shara.
To.
Ga hulan da yake kanka sunanta haɓarkada.
Haɓarkada. To.
Sannan yana sa wandon kuma yana da wanduna kala-kala.
Kala-kala.
Yana da ɗan itori wanda wani lokaci ake ce mishi tsala.
To.
Yana da kuma wando normal wando wanda yake ba ɗan itori.
Na ɗabi'a.
Shi kuma wannan ɗan itorin shine za ka gan shi an sa mishi hantsa a ciki. Sannan an yi mishi kuma wani lokacin a yi mishi shafi, a yi mishi kuma biyu a ƙafa. To shi kuma normal Yana da faɗi sosai mafi yawanci.
Yana da faɗi sosai.
Shi kuma ɗan itori, shi kuma normal wando za ga wando adi za ka ga ba shi da wannan duk abubuwan kawai ana
Wato wannan ƙarin da ake mashi saboda
Eh, duka ba shi da wannan
To me yasa shi ɗan itorin ake mashi wannan ɗin?
Mafi yawanci dama tsofaffi ne suka fi amfani da shi, su kuma suna son kaya yalwatacce.
To ai kuma kamata a ce tunda samari ne ke ta harkokin zirga-zirga, guje-guje da harkar ƙarfi, suke buƙatar kaya mai yalwa, musamman wando, saboda kada ya wato ainihin yage idan aka matsa masa sosai. Su da tijai ai na ga kamar da sannu-sannu suke tafiya komai nasu, ko dai a'a ba su so su ji kaya takure su ne, shi yasa wataƙila suka fi son mai wato yalwa.
Ba su ai kamar yadda ka san al'adan Hausawa. Hausawa suna da wani abin nan na karamci, ba sa son su ga musamman mutum da mutum ya fara zama dattijo, za ka ga yana kula da duk wani abin nan da zai bayyana suturan shi, zai bayyana tsiraicin shi.
Tsiraicinsa.
To shi yasa za ka ga manyan mutane al'adansu ba sa sa ƙananan kaya. Za sa za ka ga duk lokacin za su sa ƙananan kaya, aka ga dattijo ma ya sa ƙananan kaya a cikin Hausawa, za a ce wannan ɗan bariki ne.
Gaskiya, ƙwarai da gaske.
Shi yasa to kasancewa ko samarin da saurayi ya ɗan fara girma za ka ga ya daina sa matsatsin kaya.
Gaskiya ne.
To shi yasa haka Hausawa suke dama, kawai dattijai suna sa kaya masu faɗi ne ko da yaushe.
To mun ji ka ce kamar na jikin nan nawa ana ce musu 'yar shara. To 'yar shara kamar da ita ake yin shara ko me dai yasa ake kiranta da sunan 'yar shara ɗin?
To kasan yanayin yadda ka ganta nan, kasan za ta dace da yin aiki haka.
Ma'ana ba takura.
Saboda ta da hannu, ba takura.
Kuma Ga ta yalwatacciya, iska zai shiga ta ko'ina.
ga ta yalwatacciya. Iska zai shiga ta ko'ina.
To bari in barka in sake koma wurin Dr. Aliyu Tangaza. Ka ji sunan da Malam Ada'u ya ce ana ambaton wannan suturar tawa. Muna magana akan launi ko kuma nau'ukan sutura da Bahaushe yake da su. Daga ciki ya buga misali da ta jikina, cewa ana ce da ita 'yar shara. Kana da wani suna da ka ana ce mata?
Eh to, a mafi yawan sunayen da aka fi kiranta da su bayan 'yar shara akwai zauren ɗari.
Zauren ɗari.
Da ake ce mata.
Hausar mutanen yamma.
Yamma, na'am.
Kwarai da gaske.
Na'am. Kaga wato abin da ake nufi shine kaya ne wanda za a iya sakawa a lokacin da ake yin zafi haka. Zama cikin gida, irin zama kofan gida da ake yi masalan haka, da kuma kamar yadda ya ba da misali da cewa akan yi ayyuka da ita.
Kwarai da gaske.
Kamar inda aka fito yau, idan wani aiki ya kama dan uwa ko makwabci, to akan yi aikin gayya. Al'ada ce ta Bahaushe.
Kwarai da gaske.
To a wannan lokacin, irin lokacin da ya fi dacewa a saka ta kenan. Ita za a saka idan kana aiki ba za ka takura ba. Saɓanin wasu lokuta ko kuma irin lokaci yanzu da wasu abubuwa suka caccanja haka na yanayin wasu Hausawa.
Haka.
Shi ainihin Bahaushe ko da zuwa ya wurin wani aiki, saboda baya son ya fitar da jikin shi ko ya wani tsiraici, to sai ya ƙoƙarin ganin cewa ya sa wannan kayan. Yasa yanzu haka da nake magana da kai, idan ka je mafi yawa a ƙauyuka, duk za ka tarar da mutane da su irin da yamma ko da zafi ko kuma idan za a yi wani aiki.
Ko aikin gona duk ba za ta hana ba haka.
saboda tana sauwaƙawa. Kaga ba sai iya cire riga, wa zai iya zuwa ya same shi ko wani abu, kaga zai iya jin nauyi. Al'ada ta Bahaushe.
Akwai kunya.
Akwai kunya, amma idan ya saka ta zai yi aikin shi ba tare da wata wahala ba da sauransu.
To masha Allah. Kenan dai ita wannan suturar da masu kallo suke gani a jikina za a kiranta 'yar shara ko zauren ɗari. To su akwai sunan da 'yan zamani suke ba irin wannan Wato rigar tawa kamar na annabi ya zo kasuwa suke ce masa ko? Shi kuma me ya dalilin yi masa wannan sunan?
Na annabi ya zo kasuwa mafi yawanci abin da yake da aljihu a waje, rigar da take da aljihu a waje haka shine ake Makeke wanda yake za a yi saurin sa hannu a ciki.
kuma makeki haka. A ɗauki abu baka sani
A ɗauki abu baka sani ba, shi ne ake cewa Na annabi ya shigo kasuwa.
Wato ka zama na annabi.
Ma'ana wato yawan imani ne zai saka
ka aje kaya a ciki.
Ka bari ka saka riga mai aljihu kuma har ka aje abu a ciki ka shiga cikin al'umma. To Allah ya datar da mu. To Malam Da'u, a tunda muna maganar launuka ne ko kala-kala ko nau'i, gashi ɗaya daga cikin misalan da ka buga mana. Ni kuma zan iya ganin wani launin a jikinka wanda ya sha, ko in ce ya hita daban da na jikina. Shi kuma akwai sunan da ake bashi?
Shi kuma wannan ana ce mishi kaftani.
To kaftani kamar ya?
Shi wanda abin da ya shafi wanda yake riga da wando ne kawai da kuma aikin hannu haka a jiki, sai ana ce mishi kaftani. In kuma akwai wanda kuma za ga yana da aiki a nan da nan Da kuma nan, ana ce mishi kufta.
A kafaɗu. Kufta. Muna da kaftani, muna da kufta. Duka a cikin irin wannan.
A cikin irin wannan, ƙwarai kuwa.
Bayan zauren ɗari da kuma a ainihin wato ya shara. Na'am. To wanne ne ake ce mata tazarci?
Tazarce shi kuma wanda aka sa har ƙasa ne, saboda ka san ci gaban Hausawa ko da yaushe zamani yana zuwa ya wuce da abin. Tazarce shi ne wanda za a an sa ta zo har ƙasa har idon sawu misali.
Rigar kenan.
Tsawon riga. To shine sai ake ce mata tazarce. Amma ƙasa kaftanin ce dai ake yin ta da tsawo. Shine sai ake ce mata tazarce.
Ma'ana dai kaftanin ne ko kufta ake yin shi sai ya zamanto yana da tsayi har ƙasa, ake kiransa tazarce.
Ya ce mishi tazarce.
Masha Allahu. To suwa suka fi sa irin wannan kaftanin ko kufta ɗin?
Irin wannan samari sun fi sawa da kuma wanda dai
Kamar kai kenan. Da kuma
Da kuma dai waɗanda ba su zama dattijai ba haka sosai, ba su zama manyan mutane.
30 haka zuwa dai 40.
Eh.
Na'am.
Su waɗanda suka wuce haka sun fi sa irin na dakta babban riga kenan.
To masha Allah, Malam Ada'u, kare in tsallaka wurin Dr. Aliyu Tangaza. Dakta, ka ji wato kashe-kashen da muke ta murzawa game da baiwa ta sutura da Allah yi wa Malam Bahaushe. Kafin in diro kanka, ana nuna mana lokaci ya yi, za mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo insha Allahu za mu ɗora a kanka. To masu kallon mu, da fatan za ku yi haƙuri ku ci gaba da dakatar mu da bibiyar wannan shiri. Insha Allahu za mu tafi hutun rabin lokaci, ba da daɗewa ba za mu dawo domin kawo muku cikon ƙarashin wannan shiri. Da fatan za ku dakace mu domin ganin abin da shirin zai kawo muku daga ƙarshe. Sai mu ce ku sha ruwa lafiya.
Assalamu alaikum al'ummar mu ta nahiyar Afirka masu magana da yaren Hausa, albishirinku. New Africa TV Hausa na farin ciki da zumuɗin kasancewa tare da ku. Tashar New Africa TV Hausa sabuwar tasha ce gare ku, domin ku, kuma taku, domin kawo maku shirye-shiryenta masu ƙayatarwa da burgewa.
Shirye-shiryen sun ƙunshi addini, ilimi, kasuwanci, noma da kiwon lafiya.
Haka kuma ga tarihi, al'adu, siyasa, wasanni da rayuwarmu ta yau da kullum. Wannan tasha taku mai albarka ke fatar kawo muku.
Da haka ne muke fatan ku kasance tare da mu don ci gaban al'ummarmu. Za ku iya samun mu a kan tauraron ɗan Adam na Arabsat da kuma Nilesat. Haka za ku iya bibiyar mu tare da kallon mu ko turo da saƙonninku ta kafafenmu na sadarwa kamar Facebook, Twitter, Instagram da kuma YouTube. To masu kallonmu, da fatan ba ku yi ƙasa a gwiwa ba kuma ba ku gajiya ba, kuna nan dab da akwatunan kuna talabijin domin ci gaba da kasancewa da mu don ganin wainar da shirin namu zai tuya. Sai mu ce sannunku da dawowa. To baƙinmu, mu ne muku barka da dawowa daga hutun rabin lokaci da muka tafi. To dakta, kafin mu tafi hutun rabin lokaci, ina kanka, muna magana akan abin da ya shafi ko ya jibinci ko ya ƙunshi launi ko kala ko nau'ukan sutura da Malam Bahaushe yake da su, wanda idan na ƙyalla idona zan iya ganin wato wata katafariya wato shiga da kayo, wadda za mu so mu ji, duk da Malam Ada'u ya kamata in tambaya, amma dai zan so in ji kai ya ka ji lokacin da ka sa wannan, ko kuma ya kake ji a wannan suturar da ka sa. Amma kafin nan, faɗa mana wace irin wato nau'i ce na wannan suturar da Hausa suke da.
Na'am. Wannan sutura da take jikina nau'i ne irin nau'i da Hausawa ke amfani da shi mafi yawa a lokacin hidindimu, ko kuma in ce irin wasu bukukuwa ko wasu irin larurori waɗanda suke ganin cewa suna da girma a gurinsu. Kamar yanzu idan aka ɗauko hoton mutum biyar, sai ka ga mutum ɗaya da irin wannan kayan. To idan aure ne, zaka ce wannan shine angon.
Shine ango, ƙwarai da gaske.
Idan wani taro ne, zaka ce wannan shine wani matsala, wato jigo ciki kenan.
jigo a Ko shugaba
So a kayan Bahaushe, wannan kayan tana da matuƙar muhimmanci, kuma tana nuni akan cewa wannan kamar mai muhimmanci kuma babba ne a wurin mafi yawa. Wanda yake idan za a yi wani abu wanda bai da wani muhimmanci sosai, ba za ka saka ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne. To yaya muru'an mutum take kasancewa, kuma ya yake ji? Saboda akwai wani da na taɓa ji yana cewa shi baya sa irin wa'annan kayan saboda wai suna saka masa girman kai. Ya al'amarin nan yake?
So da yake shi maganin cewa tana sa wani girman kai ko wani abu daban ne. Kamar yadda na gaya maka da shi Bahaushe, masalan idan ya sa babbar riga, wato yakan ji kanshi kamar sarki.
Na'am, ma'ana zai ji ya kammala.
zai ji Na'am, kamar yadda na baka misali, idan aure ne, kamar ana irin a ɗaurin aure da yake ba in ba wannan lokacin na baya-baya ba, inda aka fito ba a cika sakawa ba.
Gaskiya ne.
Amma yanzu mutane ɗaura aure sukan saka. Da sai a wankin ango haka da ake yi na aure, za ka ga ka'ida ne idan har za a yi wankin ango, akan nema mishi malum malum ko kuma in ce babbar riga ya saka, wato ya san cewa ya zama babban mutum ko kuma shi babba ne a wannan lokacin. Za ka ga wataƙila tsaransa ko kuma abokaninsa da kenan, shi kaɗai ke da malum malum a lokacin da ake wankin ango. Haka ɗaurin aure yanzu, lokacin nan yanzu da wuya ka ga an yi aure ango bai saka babbar riga ba. So cewa tana sa wani girman kai ko wani abu, sai in kai da ka sa ta ka ɗauki wannan. Amma dai a Bahaushe ainihi ya yi ta ne na ka fahimci wannan cewa mutum ne babba kuma mai son suturta jikin shi sosai haka.
Jigo a cikin Na'am.
jigo kuma a cikin al'umma.
To a Malam Aliyu, idan misali zan ce, don na ji kamar ka ce babbar riga, na ji ka kira ta ko malum malum, kenan tana da nau'in sunayen da ake kiranta ma ya wuce ɗaya kenan?
Eh, ana kiranta da sunaye.
So kamar?
Kaga yanzu misali kamar da ka ji an ce babbar riga, wato kenan riguna akwai ƙananu kenan.
Akwai ƙananu irin wadda shi Malam Adamu magana da kuma ta jikina.
kamar irin Yawa, kaga ake cewa jamfa, ake cewa kaftani da sauransu misali.
kaftani, Kufta.
So ka gani, so ko kuma a kira ta da malum malum.
Babbar riga malum malum.
Malum malum.
Ko kuma?
To masalan Su ne da waɗannan manyan Da aka fi faɗa, wanda kuma da an faɗa mutum zai sani ko zai fahimci ga kalan kayan da ake nufi, sutura kaza ake magana akai.
Manyan sunayen da aka faɗa. Na'am. To bari in barka in sake dawowa gurin Malam Adda'u. Malam Adda'u, ka ji waccan babbar riga, ko in ce zan iya yin karambani, na san wasu suna ce da ita binjima, wasu su kira ta kwaɗo da linzami, wasu su ce
Kwaɗo da linzami shi aikin ne, akwai kalan da ake ce ma kwaɗo da linzami.
Ai ka ji irin ta. To su aska da sauransu kenan duk
Yau to
shi ma yanayin ado ne.
adon da ke Shi ma a yanayin ado ne, ba ainihin ita rigar ba. Tunda kenan za a iya yin rigar ba tare da aiki ba.
Rigar ba ce. Ba tare da aiki.
Eh, za a iya yi ba tare da
To akwai bambanci tsakanin riga da taguwa?
Ba bambanci tsakanin riga da taguwa.
To Malam Aliyu, na ka buɗe baki, me bambanci tsakanin riga da
To ni a tawa fahimta, idan aka ce riga, to tana da girma.
Kamar ta jikinka kenan, tunda an ce babbar riga.
Misali. Babbar riga. Idan aka ce taguwa, za a iya yani la'akari da ta cikin, za a iya kiranta taguwa.
Singlet kenan.
A ita dai wannan ta cikin.
Ita wannan ta ciki, eh.
Eh, ko kuma wadda bata kai girman irin wa'annan ba.
Irin na jikin Taguwa.
Kamar ta jikinsa za a iya kiranta taguwa.
Amma aka ce riga, to
Amma da an ce riga, to ana nufin malum malum mafi yawa.
Kenan yanzu mu idan aka zo aka ce a kira muna wancan mai riga, Kenan Malam Aliyu za a kira.
Al'adar Bahaushe. Mai riga.
Mu duk ba riga ce sai a jikinmu ba. Kenan duk tagoyi ne a jikinmu.
Yawwa, idan kuma aka ce a nemo mai taguwa, in an leƙo nan yanzu za a tambaya wanne daga ciki.
Eh, tunda mutum biyu adda taguwa, shi gudan bamu magana shi tunda babbar riga an gare shi. To akwai kuma sunan da na ji suna ce mata ko baloha, baloha suke ce mata. Mutanen su ma wani yanki ne na yammacin Najeriya da suka hada da wani ɓangare na Niger da sauransu. Sannan kuma akwai wani suna da ne suna ce da ita, har karin magana ake cewa wai yaro da gari abokin tafiyar manya. Wasu suna ɗauka cewa gari, a wai gari haka ko kuma gari na kuɗi.
Ko kuma kuɗi, na'am.
A ce ai yaro da gari abokin tafiyar manya. Amma da na zurfafa bincike sai na gano wai gari ɗin nan wai ashe babbar riga ake nufi.
Oh, gari
Idan yaron ya sa gari, ma'ana yaro da gari abokin tafiyar manya, ma'ana duk yanda yaro yake da ƙarancin shekaru, in ya sa wannan rigar, to zai iya kafaɗa da kafaɗa da manya.
Zai iya sadewa da manya.
Zai iya sadewa da waɗanda suke da manyan shekaru, kamar yadda shi dakta ya magana. Ma'ana za ta saje ta haɗa kawunan mutane su zamanto duk kima su ɗaya a wurin taro ko wani abu. To Malam Atsa'u, saboda ɓangaren mun ji wanduna ka musu sunaye da ko kuma a ce mun ji yanayin sunayensu. To shi ainihin aikin kwaɗo da linzami ka ce ko? Shin kwaɗon ne ake zana hoton shi ko ya abin yake?
Kwaɗo da linzami ana yi kamar dai ana yin design ɗin nashi haka a nan, sai kuma wani ƙaton abun nan da ake yi a nan baya.
A baya.
To shine kawai ake cewa kwaɗo da linzami.
Ma'ana ɗan doron da ake saka sai kamar kwaɗo ya duka kenan. Nan kuma sai aka ce linzami.
Eh, to wannan abin na nan shine dama linzami, shi dama sunan shi kaɗai linzami.
Linzami.
To shi kuma wannan na bayan shine kaga shine kwaɗon kenan abin nan. Amma wannan dai ko da ba kwaɗo da linzami aka yi ba, sunan shi linzami.
Na'am. Wannan ɗaya daga cikin nau'ukan aikin da ake wa ita, ana yi wa taguwa kamar yadda Aliyu ya ce akwai taguwa, akwai riga, ko sai mu ce babbar riga ake ma kwaɗon da linzami ko za a iya
Babbar riga ake ma kwaɗo da linzami.
Tawo. Kenan taguwa ba za a yi mata kwaɗo da linzami.
Taguwa ba za a yi mata kwaɗo da linzami.
To aska fa?
Aska ma babbar riga ake ma aska. Aska kuma za ka ga akwai aska biyu, akwai aska tara. To aska biyu shine za ka ga an yi manyan aska dai kamar yadda manyan aska guda biyu, sai kuma wani kwaɗon da za a nan, sai kuma abin da za a zagaya da shi a bayan riga.
Wannan mai
Zagayen da.
Eh, to shine ake ce ma aska biyu. Aska tara kuma za ka ga 'yan ƙananan asake ne ake yi haka. Guda tara dai kamar yadda suke Sai shi ma za a yi wannan kwaɗon a baya, sai kuma a yi wannan rawun ɗin, amma kuma ba zai kai girman na aska biyu ba.
Nan ba tsatsau su fito haka. Na'am, saboda shi yana da yawa.
Eh.
To sai a yi su takaitattu.
A dama aska biyu ya fi aska tara yawa. Aska tara za ka ga aikin bai da yawa sosai.
Na'am, kawai dai 'yan ƙanana ne ake yin su zama, amma na aska biyu ya fi faɗi kuma ya fi tsayi.
'Yan ƙanana ne ake Ya fi Ya, eh.
Na'am.
To a Malam Ada'u, a cikin nau'in manyan riguna ko babban riga ko binjima, shin wani irin kala ne Bahaushe ya fi ɗinkawa? Ma'ana kala ta turi, launi. Misali a ce farar shadda ko kuma farin yadi da wani irin kalar zare na aiki a matsayinka na wani Ya fi haɗawa, aka fi yawan yi.
Ya fi haɗawa? Ya fi haɗawa da, ya fi farar shadda da zare ruwan toka.
Ruwan toka, wanda ake ce masa a turanci ash color kenan.
Eh, wanda ake ce masa ash color.
Na'am. To kamar na ga wasu suna sa koren zare, abun nan tsanwa.
Eh, akan sa hakan ma akan sa. Amma mafi wanda ya fi yawa da wanda aka fi yawan yi, an fi yi da zare ash color.
Na'am. To me za ka iya cewa game da su kuma sarakuna wanda suke sakawa?
Wanda sarakuna suke sakawa mafi yawanci za ga akwai tsamiya, wata nau'i ne na rigar ita ma wanda za ga Bahaushe yana ji da ita sosan gaske. Za ga in ka ganta, in ba ka san kuɗinta ba, ba za ka zata ta kai kuɗin da ta kai ba.
Abin da nake nufi ba darajar ta ba. Misali wannan an ce mata babbar riga. Su ma sarakuna za ka gan su da gashi ko ina da aiki da waye da sauransu, irin wannan aikin na hannu. Ita ma sun ɗauko ta haka suna, shin alkyabba za mu ce mata ko ita ma dai babbar rigar ce?
Ita ma babbar riga ce, amma ita wancan ana ce mata sace.
Sace. Masha Allah.
Ita wannan sunanta sace. Za ka ga yanda ake yanka ta ba irin yanda ake yanka babbar riga bane irin na dakta. Yana da bambanci. Yadin kuma da ake amfani da shi wajen fitar da irin wannan yana fin wanda ake fitar da irin na dakta ɗin.
Na'am. To masha Allah.
Za ga tafi na dakta girma da tsawo, tafi na dakta dai.
Saboda
kuma aikan da ake mata, ana yi mata aiki mai nauyi. Riga ce dai dama dai ta manyan mutane.
ta Manya, a cikin manyan ma, wato manya sarakuna, fadawa da su dagaci haka da sauransu, duk wani mai babban mukami a wato manya jagorori na al'ummar Hausawa, wato yana amfani da irin wa'annan wato ainihin riguna. A dakta, idan na sake dawowa kanka, ka ji abin da Ada'u ya mana ƙarin haske a kansa. Muna da maganganu da yawa da zamu yi akan wa'annan suturu. Shin ba su kaɗai ba, ka san an ce wai gishiri in babu ka ba miya, amma sai mai waƙa da ke cewa ilimi mai gyaran zamani. To mu kuma hula za mu taɓa yanzu. Mun ji kaɗan daga cikin abubuwan da ita wannan riga ta shafa, da kuma taguwa da kuma ya shara ko zauren ɗari. Shin babbar riga wani irin hula ta dace a haɗa ta da shi?
To, na'am, a babbar riga a al'adar Bahaushe an fi haɗa babbar riga ainihi kenan talin-talin. To an fi haɗa ta da rawani.
Na'am, rawani.
Rawani. Kuma a farko-farko lokacin kafin huluna, rawani ne kaɗai ake yi.
Gaskiya ne.
Ba hula. Lokacin da aka zo kuma da hula, an samu huluna waɗanda aka fi amfani da su.
Wa'anne kamar wanne?
Kaman zanna bukar, ko in ce ƙube, da kuma dara. Saboda inda aka fito wa'yansu sun fi sha'awar su saka ta da dara.
Na'am. Wace irin hula ce dara?
Wato dara hula ce wadda take ita ba irin wadda ake wankewa ce wannan wadda ake sa mastati ba haka da sauran abubuwan da ake sawa na ta yi kyalli ko wani abu ba, ko kuma kada ruwa ya taɓa ta ta samu matsala. Ita ainihin dara hula ce wadda tun sanda za a yi maka ita kuma sanda za ka saita, za ka auna daidai yadda za ta hauka. Dalili ko shine ba a wankinta a ƙara ta wurin wankinta, saboda ba ta da gurin da za a yi ƙari. Ba zare take da shi ba irin wannan, saboda ita mafi yawa ɗinkinta ba na hannu ba ne.
Injin ke yin ta.
Kamar na'ura, injin ne ke aikinta. So ita wannan dara ɗin ba ta da kuma wani abu na cewa za a karya ta kamar yadda ake karyawa kala kala kari haka na hula. Wani kaga yayi guda ɗaya kamar yadda na yi, ga Ada'u shi kuma ya karya biyu. To haka ne dai, kowa da yanayin da yake karyawa. Amma a wannan lokaci na yanzu, kashi 90 cikin 100 idan ga mutum saye da babbar riga ko malum malam, to za ka ga ya saka ƙube.
Na'am, zanna bukar ko
Zanna bukar ƙube ita aka fi sawa gaskiya.
To Malam Aliyu, muna godiya. Bari in sake dawowa Aɗa'u a gurguje. Malam Aɗa'u, ka ji ƙube aka fi haɗawa da babbar riga. Shin ita kufta ko kaftani, wane hula ake haɗa ta da shi?
Mafi yawanci an fi haɗa ta da ƙube gaskiya.
Ƙube. Ita ce dai zanna bukar ɗin.
Ita ce dai zanna bukar ɗin.
Na'am. To idan na dubi kan Dr. Aliyu Tangaza, za ka ga cewa da yanayin aikin shi da zaren hularsa suna ɗan da yanayi. Shin galibi haka aka fi, ko kuma dai kawai akwai wata hula wadda tana hawa da kowane irin aiki aka yi ma kayan?
Mafi yawanci wanda take galibi haka aka fi, amma wanda ta fi ko hawa da kowane irin kaya shine ita ce dara ɗin.
Ita ce dara.
Eh, Mafi yawanci kowane irin kaya ka sa za ta hau da shi.
za ta hau. To ai dara ɗin kamar akwai baƙa akwai ja, wacce?
Akwai baƙa akwai ja, to amma ba a lura da dole sai ta dace da wannan kalan kayan.
kalar Na'am, kawai dai ta zamanto dara. To kamar in na lalaba kaina zan iya jin wata hular da ba ƙube ba kuma ba dara ba, kuma watakila ba mu haɗa a banki ba, watakila wadda suke ce ma 'yar Kamaru, wadda ake ɗinkin ta da soke ɗin nan. To ita wannan na ji kamar ka ce mata haɓar Haɓar kada ko?
Haɓar kada.
To ita ya aka yi Bahaushe yake amfani da ita?
To ita dai kaga tana dacewa da irin wannan kayan da ka sa ita. To ban sani ba ko dalilin haka ne ya gano yake yin abin nan yake
Lura da ita.
Da irin yadda aka yi wannan yake yin ta.
To Malam Ali, ka ji abin da Malam Adau ya ce game da haɓar kada. Kana da wani abin da zaka ce, tun da ita kaga in kai la'akari da abin da ka faɗa game da ƙube ko kuma zanna bukar ko kuma ita dara, injin ke yin dara kuma ba ta ɗaukar a karya ta ko a sake wanke ta ko a ƙara ta. Ƙube ita kuma ruwan sama matsala ne a tattare da ita da sauran. Shin ita kuma haɓar kada, me za ka iya cewa game da ita?
So abin da zan iya cewa A gurguje, kamar cikin ma bayanin kai ma da kai, wannan ba ta son ruwa, wannan ba ta karewa, wannan ba ta son ruwa, wannan kuma ga ba a ƙara ta da sauransu.
A gurguje.
Wannan Bahaushe ya yi ta ne tun farko kafin ƙube da dara, lokacin da zai iya wanke ta kuma duk abin da zai iya sa aljihu in ya gaji ko wasu abubuwa, kuma tana da sauƙi, za a iya ɗinka ta.
Ya sa ta
Shi dai Bahaushe yana neman ya za a iya suturta jikin shi, shi yasa ya ƙirƙiro yin wannan haɓar kada ɗin.
To a dakta, ana nuna mana lokaci yayi da Malam Ada'u, muna fatan Allah Ubangiji ya sauƙaƙa mana kamar yadda ka ce ta fi sauƙi. To muna fata mu Allah shi kawo muna sauƙi, mu ga wato ainihin al'adunmu mun haɓaka su, wato sun mamaye ko ina ko kuma sun ci gaba da mamaye, tun da yanzu al'ada Bahaushe ta kai ko ina. Saboda haka ana za mu jama shirin namu wato linzami, sai kuma mako na gaba. To masu kallon mu, laifin daɗi ƙarewa, duka duka a nan muka zo ƙarshen wannan shiri namu mai taken Daɓe da Makuba. Kamar da kuka sani, kamar da kuka gani, mun tattauna akan abin da ya shafi sutura ta Malam Bahaushe, wanda ko kaso 1 cikin 3 ba mu yi na abin da ya kamata mu tattauna ba. Idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu rai sati mai zuwa, insha Allahu za mu ɗora muku tare da baƙinmu a cikin shirin. Saboda haka in Allah ya so ya yadda, a nan za mu wato ainihin ja linzamin shirin namu, mu yi ban kwana da ku, mu kuma ba ku haƙuri. In Allah ya so ya yadda, wani mako za ku ga shirin da muke ɗauke tare da shi. A madadin kowa da kowa waɗanda suka wato haɗa ƙarfi da ƙarfi wannan shiri ya zo muku a daidai wannan lokaci, muke cewa mu haɗu da ku a wani mako, sai mun haɗu, mu huta lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.